ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Bude Tsaki da ke unguwar Hausare a kan titin Ahmadu Bello, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a yau Asabar 26 ga watan Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai shekara ta 2026. A yau za mu tashi akan littafi na 19 a cikin wannan littafin, shine Kitabul Ahkam wal Fawaid, littafin da zai magana akan waɗansu hukunce-hukuncen waɗansu abubuwa da kuma waɗansu fa'idoji da ya kamata mutum ya samu, musulmi ya fahimta, wato samu a rayuwarsa. Malace ba ma ja'a fi qatl wazaq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في قتل الوزغ. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قتل وزغة بالضربة الأولى كان له كذا وكذا حسنة، فإن قتلها في الضربة الثانية كان له كذا وكذا حسنة، فإن قتلها في الضربة الثالثة كان له كذا وكذا حسنة. قال: وفي الباب عن ابن مسعود وسعد وعائشة وأم شريك رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح.
Bawa ma ja'a fi qatl alwazaqi, babin da zai magana akan hukuncin kashe tsaka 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 ko?
Yawa.
Me hukuncin kashe ta? Ya halatta ko bai halatta ba? A wani lokaci ake kashe ta? Kowane lokaci ko akwai lokacin da ake kashe, akwai lokacin ba a kashewa? قال أبو عيسى: حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abu Huraira ya ce, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala wazgatan bidarbatil ula, duk wanda ya kashe tsaka-tsaka a bugu na farko, falahu kaza wa kaza hasana, to Allah zai ba shi lada iri kaza da lada iri kaza. Fa in qatalaha fi darbati thaniya, idan kuma ya kashe tsaka-tsaka a bugu na biyu, to za a ba shi shi ma lada kaza wa kaza. Fa in qatalaha fi darbati thalitha, idan kuma ya kashe ta a bugu na uku, kana lahu kaza wa kaza hasana, to shi ma za a ba shi lada kaza da kaza. Ma'ana ana samun lada a kashe ta a bugu na nawa? Na ɗaya da na biyu da na uku, har na 100 ma in za a yi duk za a samu lada. An faɗi falalan na farko fiye da na biyu, na biyu fiye da na uku, saboda me? Saboda gaugawa kashe ta ɗin, kar ta gudu. To me laifinta? Ita ma halitta ce ta Ubangiji ko? To me zai sa a kashe ta? Malamai suka ce akwai hikimomi da yawa da ya sanya shari'a ta yi umarnin a kashe waɗansu dabbobi, wasu na daji, wasu na gida, saboda abin da suke ɗauke da shi na almafasid da darar, wato cuta. Ita tsaka tana ɗauke da wato virus da ita tana ɗauke da cuta. In ta shiga cikin abinci ko kuma ta tsirga wannan abun, to yana cutar da mutane. To wannan yana cikin hikimar ta sanya shari'a ta ce a yi a kashe ta. Abu na biyu kuma shine tsohuwar gaba da ƙiyayya tsakaninta da bani Adama. Ya zo a hadisin Imam Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amara bi qatli alwazda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarnin a kashe tsaka-tsaka saboda me? Wa qala kana yanfafu ala Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin a lokacin da kafirai suka yi mitin suka ce a jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, to duk a cikin dabbobi da tsuntsaye da komai ba wanda ya farin ciki ya ba da gudunmawa sai tsaka-tsaka. Ita ta riƙa yin numfashi tana hurawa don wata ta yi ta ƙara ruwa. Amma duk wata halitta da Ubangiji ya yi sai da ta yi ƙoƙarin zuba abin da ke da shi na ruwa don ta kashe wannan wutar. Kafin Allah ya ce mi kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Allah ya ce ma wannan wuta ta kasance wato sanyi, sanyin ma mai aminci ga na Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan sanyi ma akwai mai cutarwa ko? Yanzu ana tsananin zafi sai lokacin shan ruwa yayi. Kankara da kuɗi za ka saya kusan ba kyauta. Saya za ka yi da tsada ko? Ƙila ma sai ka yi jira. Don mara za a ɗora ma ita ga hannu a ce ka riƙe ta minti 30. Daɗi za ka ji ko zafi? Tsanani, azaba za ta kasance wurinka. To saboda haka shi kan shi sanya ya kasance mai aminci tare da shi. Haka Annabi Ibrahim Khalilur Rahman kasancewa ta ba da gudunmawa a haka, sai Ubangiji ya sa ɗora mata karan tsana ga bayi cewa har duniya ta tashi a ƙita idan an ganta kuma a kashe. Shi ya sanya Bahaushe yake cewa ranar gini ranar zane.
Tun farko kai ƙoƙari a san ka da abun kirki da ɗabi'u na gari da halaye kyawawa. To da an motsa sai ce kai, wani mutumin kirki ne. Amma yan ka zama ba na kirki ba, to duk yadda ake so a gyara ka, sai a ce kai, ce ya gyara, ce kai, anyawa ne. Saboda me? Ɗabi'ar da aka san ka da ita kenan. Saboda haka wannan shine abin da yasa aka yi umarni a kashe ta. Allah ya tsare mu daga sharrinta. Na'am.
باب ما جاء في قتل الحيات. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتلوا الحيات واقتلوا ذا الطفيتين والأبتر، فإنهما يلتمسان البصر ويسقطان الحبلى. قال: وفي الباب عن ابن مسعود وعائشة وأبي هريرة وسهل بن سعد رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وقد روي عن ابن عمر عن أبي لبابة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى بعد ذلك عن قتل جنان البيوت وهي العوامر. ويروى عن ابن عمر عن زيد بن الخطاب أيضا. وقال عبد الله بن المبارك: إنما يكره من قتل الحيات قتل الحية التي تكون دقيقة كأنها فضة ولا تلتوي في مشيتها. حدثنا هناد قال حدثنا عبده عن عبيد الله بن عمر عن صفي عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لبيوتكم عمارا فحرجوا عليهن ثلاثا، فإن بدا لكم بعد ذلك منهن شيء فاقتلوهن. هكذا روى عبيد الله بن عمر هذا الحديث عن صيفي عن أبي سعيد الخدري. وروى مالك بن أنس هذا الحديث عن صيفي عن أبي السائب مولى هشام بن زهرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث قصة. حدثنا بذلك الأنصاري قال حدثنا معا قال حدثنا مالك، وهذا أصح من حديث عبيد الله بن عمر. وروى محمد بن عجلان عن صيفي نحو رواية مالك. حدثنا هناد قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثنا ابن أبي ليلى عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: قال أبو ليلى رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها: إنا نسألك بأهل نوح وبأهل سليمان بن داود ألا تؤذينا، فإن عادت فاقتلوها. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث ثابت البناني إلا من هذا الوجه من حديث ابن أبي ليلى.
Babu ma ja fi qatl hayat, babin da zai magana akan hukuncin kashe macizai. Ya halatta a kashe maciji? Wani iri ake kashewa, na gida ko na gona ko na daji, baki ko fari, gajera Ko kuma kowace iri ake kashewa? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه قال عبد الله بن عمر يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah ya ce uqtulul hayyat waqtulu dhat tufaytayn wal abtar. Manzon Allah ya ce da kun ga maciji, da kun ga macizai, to ku kashe su. Da zaran kun ga maciji wanda yake da zane guda biyu, za ka idan maciji baki ne, wani yana da mai zane kamar fari a bayan shi, in fari na da kamar baƙaƙen zane guda biyu, sunan shi kumarci. Kana yan gidan sarkin gardi, to shi dai ne ake nufi. Wal abtar, idan kun ga maciji kuma gajera, mai ɗan gajeren bindin nan, to mazala ce kuna ganin su, kar ku saurara masu. Fa innahuma yaltamisani albasra wa yusqitani alhabala. Domin su wannan macizan guda biyu, da wannan mai zane da kuma wannan gajeren, su ne mafi muni, mafi haɗarin macizai. A cikin haɗarinsu shine yaltamisani albasar, suna lalata ido. Malamai suka ce cikinsu akwai wanda da idon ka ya haɗu da nashi, to shi kenan za ka makanci. Idan ka haɗa ido biyu da shi, to za ka makanci. Akwai kuma wanda shi da ya ganka ya yi wannan abun haka, to ba saranka zai yi ba, kawai zai ma tsar zai yi ma, to a ido shi kenan sai lalata ma ido. Baƙi kenan ko? Allah ya tsare mu da shi. Wasu habla, sannan kuma cikin illolinsu suna zubar da ciki. Idan mata masu juna biyu suka gansu, to cikinsu yana zubewa, wasu saboda tsoro, wasu kuma saboda wancan ido biyu ɗin da za su yi da su, to shikenan sai ya kasance sun yi ɓari. Ya samu Allah shi da an gansu aimi a kashe su. قال وفي الباب عن ابن مسعود وعائشة وأبي هريرة والسهل بن سعد. A wannan babin akwai hadisan wa'annan sahabban. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce, shi Albani ma ya inganta shi. Hadisin bayan ma da muka karanta hadisi ne ingantacce, Sheikh Albani ya inganta shi. وقد روي عن ابن عمر عن أبي لبابة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى بعد ذلك عن قتل الجنان البيوت. ما ليتي عبد الله بن عمر يا رويتو daga Abi Lubaba cewa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha ba'da zalika an qatl jinan albuyut. Annabi daga nan sai ce a'a, macizan ba kowane za a kashe ba. Idan maciji na gida ne, to su kar a kashe. Wahiyar al'awamir, su ne macizan da ke zama tare da mutane a gida ko a gona ko a lambu, to su kar a kashe su. To ya za a yi da su? Zama za ka da maciji cikin gida? Wa yurwa an ibn Umara an Zaid bin Khattab aida, an samu wata ruwaya daga Abdullahi dan Umar, Zaid bin Khattabi irin wannan. Wa qala Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce inna ma yukrahu min qatl hayat al hayatu allati takunu daqiqatan ka'annaha fidda wala tantawa fi mashiyatiha. Yace ba kowane maciji ne aka wato hana a kashe ba. Wanda aka hana a kashe shine macijin da ka gan shi ba zai ma fargaba ya baka tsoro ba, sannan kuma in ya tafi baya mi Baya juyowa, baya haka, alama cewa me? Cewa yana neman wanda zai cutar da shi. Ya ce to irin wannan su wato ba za a kashe su ba. قال حدثنا هناد قال حدثنا عبدة بن عبيد الله بن عمر عن سيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو سعيد يتي manzon Allah ya ce inna libuyutikum ummara, lalle a cikin gidajenku akwai waɗansu macizai wanda suke rayuwa tare da ku. Fa harriju alaihinna thalathan, to duk lokacin da kuka ga sun fito a cikin gida, to ku ƙuntata musu, ku matsa musu lamba, ku take musu gidan wuta. Ma'ana ku yi musu sanarwa, ce kai bawan Allah, don Allah ka bar nan gidan. Kai bawan Allah, don Allah ka bar nan gidan, nan ba wurin zaman ku ne ba, wurin zaman mutane. Kai sau uku. Fa in ba da lakum ba'da zalika minhunna shay'un faqtulu. Idan aka yi mai wannan jan kunne guda uku kuma sai aka ƙara ganin shi ya fito, sai manzo Allah ce to ku yi me? Ku kashe su. Me yasa za a kashe su? Za mu ji a ruwaya ta gaba. قال أبو عيسى هكذا روى عبيد الله بن عمر هذا الحديث عن سيف عن أبي سعيد، وروى مالك بن أنس عن سيف عن أبي السائب مولى هشام بن زهرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي الحديث قصة. مالك haka dai Ubaidullahi ya wato ruwaito daga Abdullahi dan Umar ta wa'annan fuskoki din. قال حدثنا بذلك الأنصاري قال حدثنا معا قال حدثنا مالك قال أبو عيسى وهذا أصح من حديث عبيد الله بن عمر. Sai Imam Tirmidhi ya kawo wani isnadi daga Al-Ansari, daga Ma'an, daga Malik bin Anas, yace wannan isnadin shi yafi inganci akan isnadin da ya gabata. Warawa Muhammad bin Ajlan an Saif nahwa riwayat Malik, an ƙara samun riwaya kutankucin ta Malik. قال حدثنا هناد حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثنا ابن أبي ليلى عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال رضي الله عنه قال قال أبو ليلى رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها إنا نسألك بأحد نوح وبأحد سليمان بن داود ألا تؤذينا، فإن عادت فاقتلوها. Abu Laila al-Ansari radiyallahu anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza zuharat al-hayyat, idan maciji ya fito ya bayyana a cikin gida, fil maskan, fa qulu laha, to sai ku ce ma wannan macijin, inna nas'aluka bi ahadin nuhin wa bi ahadi Suleiman bin Dawud, muna haɗa ka da alƙawalin da ke tsakaninka da annabi Nuhu da alƙawalin da ke tsakaninka da annabi Suleiman ɗan Dawud alaihi salatu wassalam, Allah tu'zina, karka cutar da mu. Wani alƙawali suka yi? Malamai suka ce Ƙur'ani ya ba mu labarin cewa bayan Allah ya saukar da ruwan tufan, ya umarci annabi Nuhu ya yi ya ɗauki min kullum zauje na sinayin ko cewa kowane a cikin nau'i na dabbobi ko tsuntsaye ko meye ya ɗauki jinsi guda biyu, namiji da mace. To wannan lokacin an ɗauki maciji da me?
Maciji.
Da macijiya. To ga su ga mutane, me zai faru? To shine alƙawarin cewa fa Kaga fa tseratar da ku ne za a yi. Ku ji tsoron Allah, kar ka yi mi, kar ka cutar da bayan Allah. Shi ko Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, dama Allah ya hore masa mi, ya hore masa abubuwa da yawa na tsuntsaye da dabbobi da sauransu. Wannan shine abin da aka ce a haɗa su da shi. Fa in adat faqtuluha, idan suka bayyana bayan wannan lokacin, to shikenan sai a kashe su. Me zai sanya a kashe su? Saboda ya zo a waɗansu ruwayoyi cewa fa innahu kafirun, a wata ruwaya fa innahu shaytan, cewa wannan ko ga ya dawo to aljani ne, kuma aljanin ma kafirin aljani, ba musulmi ne. Wannan macijin da ya ƙara fitowa shaiɗan ne, tsagera ne a cikin su, ba na ƙwarai ne ba. Saka kar a saurara mai. Suna yawa ne ce a to an ce aljani ne, aljanin ma ba musulmi ba, idan na kashe shi me zai faru? Ba abin da zai faru da kai. In ka kashe kami ka kashe banza, ba abin da zai faru da kai. Saboda me? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kashe shi. Saboda haka kenan wannan shari'a tana nuna cewa ko abu mai cutarwa ba a kashe shi matuƙar ba mai ba cutar da kai zai yi ba. Yasa su abun nan me suke da suna? Me muke magana akan sa? Macizai na gida sai aka ba su irin wannan amana ɗin. To a ɗaga musu ƙafa, a ja kunninsu, a yi musu gargaɗi. Ba kawai da an gansu a kashe su ba. Saka ta hanyar rashin jin wannan gargaɗin shi yasa a fahimci cewa su ɗin ba musulmai ne ba, ko ba na kirki ba ne ba, to sai a ɗauki matakin wato yi masu abin da shari'a ta ce a yi masu. Allah ya tsare mu. Na'am, qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun gharibun la na'rifuhu min hadith Sabit al-Bunani illa min hadha al-wajh min hadith Ibn Abi Layla. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi baƙo ne, ban mu san shi ba sai ta hanyar Sabit al-Bunani. Shi yasa Albani ma ya ce hadisi ne da'ifi. Wannan hadisin da ya ce a haɗa su bi ahadin Nuh ko bi ahadi Suleiman, to hadisi ne mai rauni. Amma hadisin cewa a yi musu gargaɗi a ja kunnensu, hadisi ne ingantacce, haka aka ce a yi musu. Na'am.
باب ما جاء في قتل الكلاب. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا منصور بن زاذان ويونس بن عبيد عن الحسن عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن الكلاب أمة من الأمم لأمرت بقتلها كلها، فاقتلوا منها كل أسود بهيم. قال: وفي الباب عن ابن عمر وجابر وأبي رافع وأبي أيوب. قال أبو عيسى: حديث عبد الله بن مغفل حديث حسن صحيح. ويروى في بعض الحديث أن الكلب الأسود البهيم شيطان، والكلب الأسود البهيم الذي لا يكون فيه شيء من البياض. وقد كره بعض أهل العلم صيد الكلب الأسود البهيم. باب ما جاء من أمسك كلبا ما ينقص من أجره.
حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا إسماعيل عن أيوب النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من
من اقتنى.
من اقتنى كلبا أو اتخذ كلبا ليس بضار ولا كلب ماشية نقص من أجره كل يوم قيراطان. قال: وفي الباب عن عبد الله بن مغفل وأبي هريرة وسفيان بن أبي زهير. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن صحيح. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أو كلب زرع. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الكلاب إلا كلب صيد أو كلب ماشية. قال: قيل له: إن أبا هريرة كان يقول: أو كلب زرع. فقال: إن أبا هريرة له زرع. قال: هذا حديث حسن. حدثنا عبيد بن أسباط بن محمد القرشي قال حدثنا أبي عن الأعمش عن إسماعيل بن مسلم عن الحسن عن عبد الله بن مغفل قال: إني لممن يرفع أغصان الشجرة عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب، فقال: لولا أن الكلاب أمة من الأمم لأمرت بقتلها، فاقتلوا منها كل أسود بهيم، وما من أهل بيت يرتبطون كلبا إلا نقص من عملهم كل يوم قيراط، إلا كلب صيد أو كلب حرث أو كلب غنم. قال: هذا حديث حسن. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن الحسن عن عبد الله بن مغفل عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا الحسن بن علي الحلواني وغير واحد قالوا أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع انتقص من أجره كل يوم قيراط.
انتقص.
انتقص من أجره كل يوم قيراط. قال أبو عيسى: هذا حديث صحيح. ويروى عن عطاء بن أبي رباح أنه رخص في إمساك الكلب وإن كان للرجل شاة واحدة. حدثنا بذلك إسحاق بن منصور قال حدثنا حجاج بن محمد عن ابن جريج عن عطاء بهذا.
Ba ma ja fi qatlil kilab, babin da zai magana akan kashe karnuka, me hukuncinsa? Ana barin kare a cikin gari, cikin mutane, ko ba a barinsa? قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال حدثنا منصور بن زادان ويونس بن عبيد الله بن حسن عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال، عبد الله بن مغفل الله ya kara masa yarda ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya ce, Laula anna al-kilaba ummatun min al-umam, ba dan da yake su karnuka su ma wata al'umma ce mai zaman kanta kamar yadda sauran al'ummomi suke ba, la'amartu bi qatliha kulliha, da na ce duk inda aka ga kare ya bakunci lahira a kashe shi. Faqtulu minha kulla aswadil bahim, manzo Allah ce amma kar ku kashe kowane irin kare sai karen da yake baki, bakin maƙirin wulik, wanda ba wani fari tare da shi, to shi wannan a kashe shi. قال وفي الباب عن ابن عمر وجابر وأبي رافع وأبي أيوب. An samu hadisin waɗannan sahabbai a wannan babi ɗin. Qala Abu Isa hadisi Abdullah bin Mughaffal hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Sheikh Albani ma ya ce ingantacce ne. Wa yurwa fi ba'd al hadith anna al kalb al aswad al bahim shaytanun. Ya zo a wata ruwaya cewa shi baƙin kare wulik to shedan ne. Wal kalbul aswad al bahim alladhi la yakunu fihi shay'un min al bayad. Idan baka gane ba, ana nufin bari kare wanda yake baki kirin, wanda ba wani fari tare da shi. Wa qad karaha ba'd ahlul ilmi sayd al kalb al aswad al bahim, har ma waɗansu malamai suke cewa ko farauta ma da ake yi to ba a yi da irin wannan karen baki wulik, ba a yi da shi, saboda mai shari'a ta kyamace shi, ta ce mai shedan. Wannan yana nuna cewa karnuka su ma al'umma ce mai zaman kanta. Dama ai su abin da ake al'umma, dama duk wata halitta baki ɗaya. Amma min dabbatin fil ardi illa umamun amsalukum. Saboda haka duk wani jinsi shi ma al'umma ce mai zaman kanshi. Ba na nufin wai an taɓa yin zamanin da karnuka ne kaɗai suke rayuwa duniya ba, ba shi ake nufi ba. Ana nufin su ma jinsi ne mai rayuwa, wato mai zaman kanta. Sannan kuma a cikinsu su ma suna mi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu.
لا تفقهون تسبيحه.
To su ma cikinsu akwai masu tsarkake Ubangiji, suna kaɗaita shi. Saboda haka suna da wato wannan hurma ɗin ta a kiyaye musu ita. Babu man amsaka kalban ma yunqas min ajri. To tunda yanzu an ce ba kowane kare ne za a riƙe ba, a daji kaɗai za su yi rayuwa ko za su yi rayuwa a cikin gari? A matsayinka na Alhaji, na ranka ya daɗe, na honorable, za ka zo ka riƙe kare a gidanka ko a gonarka ko a kamfaninka. To shine wannan babin zai magana a kansa, cewa wani irin kare ne idan ka riƙe ba laifi, wani irin kare ne idan ka riƙe to kai kullum kana cikin minus, kana ibada ana cire ma lada. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال عبد الله بن عمر يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منزون الله يتشي من اقتنى كلبا أو اتخذ كلبا، duk wanda ya riga iktina shine ittikhaz, duk wanda ya riƙa kare a gidansa, laysa bidar, wannan karen bai riƙa shi ne don ya yi farauta da shi ba, wala kalba mashiyatin, sannan bai riƙa shi domin ya kula mai da dabbobinsa ba. Kana kiwo, kana da awaki ko shanu ko gonar kaji, ba irin wannan ba. To na kasa min ajrihi kulla yawmin qiratan, to kowace rana za a cire ma qirati guda biyu na lada. In ka yi aiki ka samu lada 3,000, in ƙiraɗi ɗaya shine lada 1,000, to za a cire ma 2,000 a baka da 1,000. Saboda kawai ka yi gida a GRA, Ko a Lagos ko a cikin gari ka aji mutane kare yana ta musu haushi, ya bi wannan matar, ya bi wannan yaron, ya ciji wannan. قال وفي الباب عن عبد الله بن مغفل وابي هريره وسفيان بن ابي زهير. A wannan babin akwai hadisin waɗannan sahabban, su ne Abu Huraira da Sufyan bin Abi Zuhair da Abdullah bin Mughaffal, wanda yake za mu ga sun zo da wato ziyada ga abin da malam zai kawo. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الكلاب إلا كلب صيد أو كلب ماشية. قال قيل له إن أبا هريرة يقول أو كلب زرع، فقال إن أبا هريرة له زرع. Wannan hadisin na Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah amara bi qatli al-kilab, manzon Allah ya ce a kashe karnuka, ya ce illa kalba saidin, sai dai wanda yake na farauta ne, au kalba mashiyatin, ko wanda aka aje domin ya gadin dabbobi ko tsuntsaye ko kaji ko wani abu na wato ba dole sai wannan tsuntsaye ba, ko da kana da sto ne na aje kayan abinci ko wasu kayayyakinka na buƙata a wajen gari ko a gurin unguwar da ba mutane, to duk ya halatta ka aje karnuka su yi mami su yi ma gadi. Qala faƙala sai ce inna aba hurairata lahu zar. Faƙala ƙila lahu, sai aka ce da shi inna aba huraira, ai shi Abu Huraira a rawayarsa yana ƙarawa da cewa au kalba zar'in, ko kuma karen da ka aje saboda gona, kana kai manomi ne, kana da manyan gonaki wanda ake ce mami ya suna manyan gonaki gandu, to ka za ka sanya masara nan, ka sanya wake nan, ka sanya dawa nan, ka sanya gyada, ka sanya auduga, to sai ka je ka sa karnuka wasu gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, don su hana a zo a yi maɓanna. To sai ya Abu Huraira ya ce ko su ana ajiyewa saboda gona ko fadama, kana da lambu ka sa ya matsarin wato lambunka. Faƙala sai ya ce shi Abdullahi ɗan Umar, inna aba hurairata lahu zar'u, ya ce ƙwarai ko ai shi Abu Huraira yana da gona ne, yana da lambu. To me yake nufi da yana da lambu? Shi yasa ya ƙara da wannan? Ba annabi ne ba. A yana nufin huwa ahara bi hifzi hazihi ziyada. Abu Huraira ya fi ni cancanta ya kiyaye cewa a wannan ruwayar ta hadisi akwai aukal bizar'in, saboda me? Shi yana da gonar da suke tsare mai, sauka ya riga ya kiyaye a hadisin abubuwa uku ne wanda ni ban kiyaye ba. In ɗan shi'a ya zo nan irin su Zazzagi ko kuma karnukan farautar shi'a irin su Abdul Jabbar, sai ce haza min kis Abu Huraira ko sai kun ga cikin ƙare-ƙaren da yake yi, annabi ya faɗa shi ma sai ƙara na shi, saboda me? Saboda jahilci. Allahu musta'an. Na'am. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. A hadisi na gaba shi ma hadisin Abu Huraira ne, manzo Allah ce man ittakhadha kalban illa kalba mashiyatin aw saydin aw zar'in in tuqisa min ajrihi kullu yawmin qiratun. Duk wanda ya riƙe karnuka wanda ba wannan guda uku ba, to kullun za a cire mai qirati na lada. Can qiratani ko nan kuma qiratu, can biyu nan ɗaya. To wane ne za a yi cikinsu? Ɗaya ɗaya za a cire ko biyu biyu? Malamai suka ce abu na farko dai shi baƙin kare wulik, baƙi ƙirin, Abin da yasa shari'a ta kyamaci shi a kashe shi, saboda babu alkhairi tare da shi, muninsa ya yi yawa. Na farko, in ka duba a cikin tsarin rayuwa, bai da wani amfani na a zo da ganin da yake wa mutane. Sannan kuma shi ya fi muni wurin bin yara ko mata ko cutar da mutane. Sannan in ana maganan farauta, to shi rago ne, baya yin farauta yadda ya kamata. To shi yasa sai shari'a ta ga cewa ba buƙatar a riƙe shi ko a yi amfani da shi. Wanda ya aje kare ana cire mai ƙiratun ko ƙiratan ko? Malamai suka ce wannan tana yi wa farko mazala ƙiratun ya ci, daga baya kuma sai malaka Jibril ya gaya mai cewa me ƙirata ne, aka ƙara saboda me tarhiba, don a ƙara nisanta abu, a gane muninsa da haɗarinsa. Wasu malamai suka ce a'a, wannan yana na akan yadda yake, wani za a ce mai ƙiraɗi, wani ƙiraɗa ne. Idan a garin Madina ne ka aje, to ƙiraɗa ne za a cire. In a Sokoto ne ko Kano, to ƙiraɗin ne, saboda me? Can tsarkin garin ake kallo. Suka ce ana kallon haɗarin karen. Idan karen yana cutar da mutane, yana yawan wa mutane haushi, yana bin yara, yana bin mata, yana zaluntar mutane, gwargwadon haɗarinsa da cutar shi, gwargwadon abin da ake cirewa. Yana da haɗari da yawa, ƙiraɗa ne. In bi da haɗari da yawa, ƙiraɗo. Wa ke so kullum a cire mai lada 1000? Eh?
Babu.
Sai wanda ya tara aiki da yawa ko irin su Alaramma. Allah ya tsare mu. Kaga wannan yake nuna ma muhimmancin wato kare wanda ake police dog, karen da za a yi wa training saboda ya yi gadi ko na gidan gona ko na dabbobi ko na mutane, ko a yi mai training ɗin yadda zai je gane wuraren da aka dasa bama mai ko inda aka ajiye waɗansu miyagun ƙwayoyi. Ko za ka karnuka ne wani lokaci an ajiye da mutane sun zo sai a tura kare, da ya je shinshina ne shinshina nan sai ya nuna cewa nan akwai wani abu. Da an bincika an bincika ga sai a gane cewa an yi mace da ciki. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan abubuwan guda biyu, kamar da muka sha faɗa, a halin da muke cikin rashin tsaro za su taimaka ƙwarai, karnuka za su taimaka ƙwarai. Sannan a Najeriya ba wai soja ba, ba sojan Najeriya da duk Afirka aka sanan mai da ƙwarewa da jajircewa da ɗaukan marai ba. Ko mobile aka ba mu wannan aiki, in aka ba su dama, nan da nan za su gama da waɗannan mutane. Da wannan barkonon tsohuwa, tear gas, da sun je suka samu su tear gas, to mafi yawa kamun kaza kuku ma za su yi musu. Sai da sa mutum inkwa na kashewa a kashe, na neman labari a nemi labari. Idan dabba ma saboda cutarwa an ce a kashe ta, na ga ɗan adam wanda zai sa bindiga ya halbe ya kashe. Shekaran jiya na ji wani yana faɗa watan ta'addanci da aka yi Katsina, sun je gidan biki an yi suna yau, su ce ina abincin suna, ta ce ga yana, ina miya ga ta nan, akwai nama, ta ce babu nama. Suka duba babu nama, suka ce kawo jaririn nan, suka kwankwatse shi suka sa shi ciki, suka sha romon shi. Kai wannan idan ba kisa ba me ya dace da su? Wannan ta'addanci har ina? Ai ko Fir'auna bai sha romon yaro ko? Malam Bello, ku ne malamai. Eh? Kashewa ɗaya. Jaririn da yau aka yi sunansa. Kai yanzu don Allah ko tunkiya aka haifa yau sati ɗaya, Ko yanka ta aka yi aka baka, ya za ka ji ci? Balantana ɗan adam mai rayuwa. Allah ka yi da mu cikin wannan bala'i. Da ƙarshe, muna kira ga dukkanin ɗan Najeriya mai 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, daga cikin 'yan siyasa da malamai, duk wanda ke so ka yi talla a matsayin shugaban ƙasa ko a wata kujera, to ka yi wa kanka da jama'a adalci, ka hiddo ayyukansa na gaskiya ba tare da sanya lauje cikin naɗi ba, sai mutane su yi wa kansu adalci, su zaɓi abin da ya dace da su. Mu dai wannan gwamnatin mai ci, wadda ta ci da sunan Muslim Muslim, mun dawo rakiyarta saboda abubuwa da yawa. Na farko dai, cire tallafin man fetur, wanda ya sanya ƙasa cikin hauhawar farashi da ƙunci da kuma tashin hankali. Na biyu, yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙarin kullum sai ya danƙara ma kamfanona haraji. Kowane lokaci kayan wato masarufi tashi suke yi. Abu na uku shine wato yawan cin bashi wanda ba gaira ba dalili. Masana sun nuna cewa alƙalumma sun tabbatar da cewa bashin da shugabanmu ya ci, Tinubu, cikin shekara 3, tun da Najeriya ta samu 'yancin kai har yanzu ba a ci wannan yawan bashi. Ina aka yi da kuɗinmu da aka cire na tallafin mai? Yana 200 da wani abu ya kuma 1,000 da wani abu. Ina harajin da ake ƙaƙaba mana, kuma sai an ciwo mana bashi? Abu na huɗu shine fifita yankin Yarbawa akan yankunan kudu da na arewa. In kana bibiyar shugabancin Tinubu, za ka ga abubuwan da yake yi mafi yawa ƙasashen Yarbawa yake yi. Ba ruwan shi da Neja Delta, ba ruwan shi da wajen Inyamurai, balantana 'yan buwa, wato arewa, Hausa Fulani. Su ne koma baya, tunda su ne suka ba shi ƙuri'a suka zaɓe shi. A cikin abin da yake nuna ma wannan a fili shine ya ɗauki ɓangarora na waɗansu manya-manyan ma'aikatu da haƙƙin dokar ƙasa ta sa su zauna a babbar cibiya ta ƙasa Abuja, ya maida su Legas. Kamar babban bankin ƙasa na CBN, ya ɗauki wani ɓangare ya maida shi Legas. Aviation, babbar hukumar da ke kula da zirga-zirga da abubuwa na jiragen sama, ya maida wani ɓangare a can. Kamar Police Academy da take a Kano Wudil, ya ɗauka ya maida Legas. Duk wannan yana nuna ma cewa me shi shugaban ƙasar Yarbawa ne, shugaban ƙasar 'yan kudu ne, ba Najeriya ce a gabansa ba. Abu na biyar shine yunƙurin yi ma demokuraɗiyya zagon ƙasa, a hana cewa ba a kowane fati sai fati ɗaya, ta hanyar musguna ma 'yan adawa da ci masu mutunci da wato hana su shakat, wanda yake wannan ya saba ma dokoki da tsare-tsare na demokuraɗiyya. Wani kishin demokuraɗiyya shine a bari kowa ya ra'ayinsa, kowa ya fati ya fito a zaɓe shi saboda ayyukansa da halayensa. Abu na shidda shine yau matsalar tsaro ta yankin arewa riƙon sakainar kashi. Babu irin bala'in da ban mu gani ba a Zamfara, Katsina, Sokoto, Naija da sauransu. Amma rana ɗaya aka ɗauke ɗalibai a Oyo, duniya, Najeriya ta kusa tashi. Nan take ya zo ya ɗauki masu kula da wato kawo zaman lafiya na dazuzzuka mutum 1000 a Oyo domin a tsare jihar Oyo, da yake can mutane suke, nan arewa kuma dabbobi ne, ko an kashe su ba komai, an kashe banza. Wannan kuma a fili aka yi, ba wai a ɓoye-ɓoye an kai ba. Saboda haka wannan abu na biyu da yake nuna wannan, alƙalumman masana kwanan nan sun bayyana cewa yawan kuɗaɗen da aka hidda a bajet wannan shekara na tsaro, shugaba Tinubu bai ba da 1 bisa 10 ɗari ba ciki.
Saboda me? Yi wa tsaro zagon ƙasa don ka al'amarin ya ƙare. Kai da aka ce za a ba ₦1,000 ka yi aiki, har shekara ta zo ƙarshe ba baka ₦100 ba, akwai magana aiki? Ba magana ka yi aiki. Kawai an ce ka yi aiki ne, amma ba da gaske ake yi ba. Saboda haka rashin bayar da muhimmanci kasafin ƙasa wato ya nuna cewa ba a kula da tsaro. Babban abin mamaki shine mutumin da yake Zamfara ko Sokoto ko Katsina ya ce wai gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙari wurin tsaro, tsaro ya inganta fiye da lokacin gwamnatin Buhari. Tilka izan qismatun diza. Wannan maganar ba gaskiya ce ba. Misali, a Katsina yanzu, shekara 3 zuwa yanzu, a Jibiya da Ɗan Musa da Batsari da Safana, bala'in da suka shiga Allah kaɗai san irin shi. Abin ya ɗan yi sauƙi, ya koma Musawa, Matazu, Ƙanƙara, can baya ma Faskari, Ɗan Dume, Malumfashi, duka suna cikin bala'i. A wannan mulkin ne na Tinubu aka je a Bakori Local Government a Katsina aka kama General Tsiga a garin Tsiga, babban gari, general na soja aka kama shi. Watan da ya wuce a kan hanyar titin Musa da Matazu aka kama general wane ne? Eh, Rabe Musa. Sati 3 yana hannun 'yan ta'adda a cikin dajin Katsina, suna wasa da shi har suka kashe shi. Wai duka za ka fito wai kana a Katsina ka ce wai tsaro ya yi sauƙi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk wanda da yake tallata gwaninsa ya tallata, amma dai kar a yi ƙarya ko azarbaɓi wurin tallata wanda ake so a tallata. Ba hana ka ba ka tallata, ai kowa zai yi bayani ko inna rabbaka labil mirsad. Zani da wannan nake wannan bayani, tana yawan ɗan siyasa ne yasa ne nake yi, tana yawa kuɗi ake bani, tana yawa ina neman shiga ne ga wani, duk sai an je lahira za a gane. Sarka duk wanda zai yayi dan Allah ya faɗi gaskiya, ya san cewa Allah zai tambaye shi, kuma al'umma suna da haƙƙi a kansa. Allah maɗaukin sarki ka yaye mana wannan musibin da ke damun mu. Yanzu kafin yanzu ake gaya mana wasu ƙauyuka guda takwas, wani aboki na ke cewa a ƙauyen Gumi ɗan uwansa ne, duk an tada su baki ɗaya. Su haka za ka ga yau an tada wannan, gobe an tada wannan, jibi an tada wannan. Amma 'yan shammiya suna cin Abuja kan kujeru suna shan shayi ana sallamar su, sanatoci da 'yan majalisar tarayya wanda ba su da amfani in ba ɗumama kujera ba. Allah ka isa mana gare su. Allah, duk wanda yake sanar ko wakilai wannan abun bai dame shi ba, baya yin ƙoƙari a fili ko a ɓoye domin ganin an magance wannan abun, Allah ka jarabe shi da shi da iyalin shi. Bala'in da talaka ke ciki, Allah ka ɗora mai ninkin ba ninkin nashi. In kuma yana yi, Allah ka bayyana da shi ga talakawa, ka sa ma talakawa son shi da ƙaunar shi, kuma ka mida mai kujerarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.